Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce sun sha hira har zuwa 5 na yamma. Zai ya ma Gwaggo alkhairi, suka rako shi har mota, tana ta saka masa albarka da fatan saukarsa lafiya. A nan aka sauke kayan su Ummu tare da tsarabar Gwaggo, ya tafi cike da kewar Ummu da Bili tare da alwashin dawowa ya kwana garin don yi masa daɗi sosai. Su Ummu kuwa don suka dawo suka ci gaba da shan hirarsu. Sai dare ta je babban gida ita da Aziza, don Bili maƙalewa ta wai ita tana gidan Gwaggo su je su dawo. A can su Ummu suka sha hirarsu da Baba, sai da suka fara jin barci ne suka dawo gidan Gwaggo, don Baba ta yi su kwana a can sa fi samun sakewa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Gwaggo kuwa tana ta jan Bili da hira cikin hikima don ganin Zaid ya tada mata wani tsohon tabonta. Haka ma kamannin Ummu da Bili, wanda sai ka daɗe tare da su za ka fahimci hakan. Bili bata san dawan garin ba, duk tambayar da Gwaggo ta yi mata, ita dai kai tsaye take ba ta amsa, har su Ummu Kulsum suka dawo gidan. Wow, ga wata kaya fa Alhaji, tana tunkaro mu. Basir da ke zaune a mota yana latsa waya ya ɗago ido a sace, yana kallon zankaɗaɗɗiyar yarinyar. Fara tas, motar da aka buɗe mata ta fito ma kawai a bar kallo ce. Karan farko a rayuwar Basir da ya ji son mace na gaskiya a ransa. Bayan Ummu Kulsum, ya cije leɓe da ƙarfi yana binta da kallo har ta shige wajen hutawar. Hafiz, sabon abokinsa da shi ma yake binta da kallo sake da baki, ya sauke sanyayyar ajiyar zuciya yana mai da kallonsa ga Basir da ke ta kokawa da busasshen yawu a maƙoshi. Bas, a bari ya wuce fa, da ƙyar Basir ya iya faɗin, abokina shi ke kawo rabon wani, amma mu ja aji, aji kuma, yo kai mace ne? Ai irin waɗannan ina faɗa maka idan ba kai ka taya ba, sai ka ƙaraci haɗiyar yawunka, ko kallo baka ishe su ba, kai dai tashi mu je kawai. Fitowa Basir ya yi bayan ya kuma fesa turare tun a mota, ya goge fuskarsa sosai. Nufar wajen suka yi, shi da Hafiz suna tafiya ɗaiɗai tare da basarwa, don shi ma Hafiz ɗin masha Allah kyakkyawa ne. Tunda suka shigo wajen suke baje ido, amma ko alamar ta basu gani fa. Nan suka shiga zagaye-zagaye, amma babu ita. Fitowa suka yi waje, sai suka ga motar tata ma babu. Kowannensu ya yi tsirmai-tsirmai da idanu, sun ma rasa a yanda za su fassara abu. Kamar an ce Basir ya ɗago ido, sai ya hango motar su can saman titi. Da sauri ya bugi kafaɗar Hafiz ya nuna masa motar. Ido Hafiz ya ɗan zaro. Bas, wai yaushe ma ta shiga motar? Yar dariya Basir ya yi. Wato ka san me na fahimta kuwa? Ba wajen nan ta shiga ba. Wancan shagon ɗinkin ta shiga. Ka san akwai ƙofa ta can baya. Wannan kuma kamar ba kowa ya san da ita ba. Kuma fa maganar ka gaskiya ce wallahi Bas. Yanzu ya za a yi kenan? Wai kai tsaya ma dai. Son ta kake ko me? Sosai ma? Cewar Hafiz. Wata banzar harara Basir ya masa yana faɗin, ba ka da man kai wallahi. Kwana nawa bikinka ya rage da Aisha? Wannan kaya na ce. Hafiz ya ce, babu komai sai na ban maka, amma wallahi na kamu fa. Tun wannan ganin da Basir suka yi ma wannan budurwar hankalinsu ya kasa kwanciya. Kullum cikin tunanin ina zai ganta yake. A haka suka shiga shagalin bikin Hafiz. Ranar dina ana tsaka da raɓarɓashewa sai ga yarinyar nan ya gani. Ita ma kuma tun shigowar ta wajen da Basir ta fara tozali da ke zaune kusa da ango. Minal, wanne kike kallo ne haka? Sassanyar ajiyar zuciya, sassanyar murmushi ta yi tare da juyowa ta kalli mai maganar. Zakiya, na mace ne, dan Allah kalli guy ɗin can. Kallon tsaf Zakiya ta yi masa tana jinjina kanta. Ban ga laifinki ba baby, komai ya ji kam. Sai dai irin waɗannan fa mata ba za su bar ki ki huta ba saboda bibiyarsa. Kar ki damu Zakiya, in dai na samu zan adana ya zama nawa ni kaɗai. Na san za ki iya kam, amma batun rashin son zaman Naija fa sai na fara bincike a kansa. Idan mai bi ne.
Sai mu tafi. Idan kuma sai an bi sa babu matsala, zan yi maneji. Allah ya taimaka ƙawata. Batun ƙulla alaƙa fa, ga kati na ki bashi, idan ya zo da wulaƙanci to lallai ɗan manya ne. Idan ya karɓa da hannu biyu za mu sama masa ajin karatu. Dariya Zakiya ta kafin ta maida kallonta ga Basir. Ita kanta ba dan ƙawarta ta yi shigar sauri ba, da ta shiga daga ciki. Amma babu komai, ai akwai bayan katanga. Wajen liƙi ne Basir da Minal suka haɗu, su nema ango na amarya, sai suka koma yi wa junansu. Kowanne na jifan ɗan uwansa da murmushi. Tun a wajen alaƙa ta fara ƙulluwa, musamman da amaryar Basir ta gabatar musu da Minal a matsayin yaya. An tashi taron biki lafiya tare da alaƙa mai ƙarfi tsakanin Basir da Minal. Sosai su Ummu Kulsum ke jin daɗin Dilau, sai faman zaga gari suke suna yawo. Gidan Murja kam ai nan ne gidan hutawarsu. Tai musu wannan, tai musu wannan. Ummu na ƙaunar Murja sosai, dan zumuncinsu akwai shaƙuwa a cikinsa na haƙiƙa. Kwanan su 4 a Dilau suka je wajen Nusaiba ita ma, haka ma Azima. Ba ƙaramar rikicewa da sauyawar Ummu suka yi ba, su kam duk sun fara zama wasu mama, musamman ma Azima da ba jin daɗin zaman take ba yanzu saboda kishiya. Tausayinsu sai ya cika zuciyar Ummu, ta ƙara jin ƙarfin gwiwa akan natsuwa ta ci gaba da karatunta. Gaba ɗaya kwanan su 8 a Dilau, Yaya Zaid ya je ya kwaso su suka dawo Kaduna. Ummi ta yi murna da ganin yaran nata, dama tana ta kewar su. Ga maman Ahmad ita ma ta wuce tuni, su ma dai dawowar tasu duk sai ta kasance ta shirye-shirye ce. Duk abin da za su buƙata an gama kimtsa musu shi. Ummi duk sai ta ji kamar ma ta hana su tafiyar, amma dai tana son babies ɗinta su yi karatu. Ana gobe za su tafi, Dad ya zo gidan. Haɗuwa suka shi da Abba suka yi musu nasiha mai ratsa jiki akan su kare mutuncinsu, kar su yi wasa da addininsu don sun je cikin ƙabilu da addini ya bambanta su, su zama 'ya'ya na gari, su je su yi abin da ya kai su, shine abin da aka tura su. Sosai su Ummu Kulsum suka yi ta share hawaye, dan da kallon abun suke kamar wasan yara. Ashe dai tafiyar ta gaske ce. Da daddare Yaya Zaid ya kai su gidan Inna Harira, suka yi mata sallama. Can ma kamar kar su rabu da Aziza suka je, sai kusan 11 suka dawo gida. Abban Fodiyo, wai dan Allah har yanzu kana akan bakanka game da auren su Umayya? Hi yayi tamkar ma bai ji ta ba. Hankalinsa kwance yake kallon labarai a NTA. Ta sake maimaita maganar a karo na biyu. Wata lalatacciyar harara ya zabga mata, yana kuma tamke fuska. Jamila, amma dai kin san halina ko? Kin san ba na son rainin arziki ko? Tom, ki ci gaba. Ya kwafa yana miƙewa ya bar ta a falon. Tsantsar tashin hankali ne ya kuma bayyana a fuskarta. A gaba ɗaya kwanakin nan ba ta da wani dogon sukuni. Ba auren su Umayya ba ne kawai damuwarta, har da maganar buƙatar ɗakunan su da ya tofa. Ta ma rasa a yanda za ta fassara zancen nasa, don tunaninta da fassararta mugun abu yake bata. Wato Alhaji Mahmud zai ƙara aure. Zabura ta tsaye tana faɗin, kai, ina, ba ma haka ba ne, da zai yi da yayi tun muna da ƙuruciya. Gaba ɗaya ta susuce. Mansura ƙanwarta ta kira, amma sai ta ce mata ta jira zuwan ta ƙarshen satin sama, don yanzu mai gidanta yana gari. Su Ummu sai shartar hawaye ake ita da Bili. Sun bi sun kanainaye jikin Ummi, su ne mata shagwaɓa. Abba da suka bashi dariya sai ya murmusa yana faɗin, autocin Ummi, a yi haƙuri, wannan shine ake kira da neman ilimi ko a birnin Sin. Fatan mu dai ku kasance masu nasara, nan da wasu shekaru mu ga lauya da ma'aikaciyar banki a gidanmu. Murmushi duk suka yi masa, suna ɗaga kayayyakinsu, suna ɗaga kawunansu da share hawaye. Yayi da ke musu dariya ya miƙe yana faɗin, Allah ya ba mu haƙuri, mu da aka tura wata ƙasa tsawon shekaru. Allah Abba ku bar ƙara shagwaɓa su, don tafiya Fatakwal dole ne yau. Muna dawowa mu ci daɗin mu, daga ni sai mai Ahmadina ko my boy. Ya ƙare maganar da jawo Ahmad jikinsa. Hararsa Ummi tai tana nuna masa hanya. Ummu Kulsum da Bilu kuwa suka kumburo baki suna kuma matso hawaye. Hakan sai ya saka Abba dariya. Ya kama hanyar fita yana faɗin, kunga, ku fito jirgin da za mu bi fa ya kusa tashi. Miƙewa suka yi har Ummi suka fito, da yake duk gidan za su yi musu rakiya. Abba ya kama hannun Ahmad da shi ma ya laƙe yana kallon su, duk da bai fahimci me za a yi ba. Ko a mota Yaya Zaid sai tsokanar su yake, amma sun ƙi kula shi, suna lafe a jikin Ummi abinsu. Karo na biyu Ummu Kulsum a jirgi, sai dai wannan lokacin ya zo da ci gaba. Dan zuciyarta tsaye take babu wani ƙauyanci ko tsoro a ranta. Hirarsu ma suke yi ita da Bili a hankali. Jirgin na sauka suka sami tarba ta musamman daga abokin Abba, Mrs. Alabo, ɗan asalin Abiloma Local Government. Yaren Kalabiya ne asalinsa. Yaren
Yaren Kalabari ne na asali, tare yake da iyalansa, matarsa mai suna Miss Iboso, sai 'ya'yansa uku, akwai babbar budurwa mai suna Blessing, sai mai bi mata namiji Dakubo, sai kuma matashiyar budurwa kamar su Ummu mai suna Peace. Kwasarsa suka zuwa anguwar da ke Bonny Street, Hausa Line. Anguwar ta burge su Ummu Kulsum, babu wata hayaniya, ga ta tsaf, gida ne madaidaici mai kyau da ƙayatarwa, don kuwa da ka gan shi ka san an kashe 'yan canji. Komai abin burgewa. Nan da nan aka cika masu Ummu gabansu da abinci da kayan ciye-ciye.
Yanda Abba ke fira da Mrs. Alabo zai tabbatar maka da akwai sanayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Hakan sai ya burge Ummu Kulsum da Bili. Tuni su ma suka saki jiki da yaran. Sai dai fa Bili ce mai maganar. Ummu ba komai take fahimta ba kasancewar Turanci suke yi. Bayan sun huta sai suka shirya zuwa makarantar. Duk abin da ya dace a kuma yi musu Abba sai da ya yi kafin su dawo gidan Mrs. Alabo. Akan ranar Monday su Ummu za su fara zuwa lectures. Ummu Kulsum dai kallon abin take tamkar wani mafarki ko almara. Sai dai tana ƙarfafa zuciyarta bisa ga raunin da ta ga tana neman faɗawa. A ranar Abba da Ummi da Yaya Zaid da Ahmad suka juya. Har airport suka sake raka su. Sai da suka ga tashin su suka dawo gidan. A ranar dai kam su Bili sun yi baƙunta, kasancewar akwai rashin sabo. Amma yadda Peace take ta shige musu a jiki sai suka fara sakewa. Gashi kuma duk jama'ar gidan ba su da matsala. Duk da kasancewarsu ba musulmai ba, hakan bai hana su Ummu Kulsum yin ibadarsu ba cikin kwanciyar hankali. A kwanaki 3 kacal Ummu suka gama zama 'yan gida, sun saki jikinsu sosai, yin komai suke tamkar gidansu. A ranar Monday kuwa tun da wuri suka yi shirin tafiya makaranta. Kasancewar ita ma Peace can take yi, ba ma ta daɗe da farawa ba, sai suka samu ƙwarin gwiwar tafiya hankali kwance. Daga Bila har Ummu Kulsum shigar dogayen rigunan Arabian gown suka yi, ta Bili baƙa da adon stones honey color, ta Ummu Kulsum ma baƙa da adon fararen stones. Sosai suka yi kyau, sai ka ce tagwaye. Haske kawai Bili za ta gwada wa Ummu Kulsum. Peace da ta fito cikin dogon wando da t-shirt sai ta yi ta kallon su, don sun burge ta sosai. Hakan ma sai ya sa ta komawa ta ɗauko siririn gyale ta kawo, wai ita ma su yi mata irin rolling ɗin da suka yi da gyalen jallabiyar. Ummu Kulsum ta karɓa ta ne mata, dama ita ta ma Bili ma. Da Kubo yayan Peace shine ya ɗauke su a mota zuwa school. Dama shi ma can ɗin yake yi, yana ma shekarar ƙarshe ne shi. Suna tafiya Peace na nuna musu abubuwa. Su ko sai waro idan suke suna kallo da haddacewa. Babu nakasasse sai ƙasashe, cewar Ummu Kulsum da ta tsinci kanta a gaban lecture hall. Cewar babu nakasasse sai ƙasashe, cewar Ummu Kulsum da ta tsinci kanta a gaban lecturer cikin hall yana zuba musu lecture. Ba abu ɗaya za ta karanta ba, ita da Bili, don kowa akwai burinsa. A ganin su kuma hakan ne zai ba su damar mai da hankali akan abin da ya kawo su. A ranar sai 5 p.m. suka bar school suka koma gida. Tun a mota kowa ke ba ma ɗan uwansa labarin abin da aka yi. Peace na ta musu dariya, musamman yadda Ummu Kulsum ta dage tana haɗo Turanci. Don a cewar ta, a haka ne za ta iya har ta yi kamar kowa wata rana. Sun iske gidan babu kowa. Mom da Blessing sun je church, Daddy kuma bai dawo aiki. Kai tsaye ɗakinsu suka nufa. Kowa ya shiga warware gyalen kansa kafin Ummu Kulsum ta yi saurin shigewa bathroom tana dariya akan za ta riga su yin. Su ma cikin dariya suke faɗa mata za su rama ne. Ta ɗauka yau ranar ta gaba ɗaya yau cikin nishaɗi Ummu take, kallo ɗaya za ka mata kuma ka fahimci haka. Ko da suka yi waya da Ummi bayan sun idar da sallar magriba sai da ta fahimci haka. Shi yasa ita ma sai ta ji zuciyarta ta kuma sanyaya akan kewarsu. Suna ajewa ya Zad shi ma ya kira ya yi musu fatan alkhairi da farawa a sa'a. Abba dai ba ma ya ƙasar. Sai ga maman Ahmad ta kira. Hira da ita ne ya ja su tsawon lokaci dan suna ta ba ta labari daki-daki yayin da take kuma ƙarfafa musu gwiwa, musamman Ummu Kulsum da ke da tabo a zuci. Cikin wani murmushin iya bariki Minal take kallon Basir da ke gabanta, ta juya idanuwanta cike da salo tana taunar cingam yana ba da ƙarar ƙas ƙas. My boo kenan. Ai duk abin da na so ba na masa riƙon sakainar kashi. Kar ka sha mamaki akan son da nake maka, sai dai fa a auren mu akwai sharaɗi mai girman gaske. Cikin faffaɗan murmushi ya ce, menene sharaɗin? Ba na son zama da kishiya, ba na son yaudara, ba na son ƙarya, ba na son ha'inci. Idan har ka kiyaye wannan, zan mallaka maka dukkan kaina da dukiyata, har da ragamar iko da ni. Sai da ya jinjina maganar sosai kafin ya murmushi. In dai wannan ne, ba ki da matsala da ni. Duk na ɗauka kuma insha Allahu za ki same ni yadda kike so. In dai wannan ne, ba ki da matsala da ni. Duk na ɗauka kuma insha Allahu za ki same ni yadda kike so. To alhamdulillahi my boo. Abu na gaba shine Ka rabu da dukkan 'yan matanka, sannan bayan mun yi aure ba za mu zauna a Najeriya ba. Yanzu haka bikin Aisha ne ya kawo ni dole, sai kuma haɗuwa da kai da ya riƙe ni gam. Kamar yadda na sanar maka, Abba na shine ambassador na Najeriya a ƙasar France. So kuma dama can a can muke gaskiya tun kan hakan ta faru. Amma idan baka ra'ayin zama can, ni mai haƙura ce mu rayu a nan ɗin. Da sauri Basir ya ce, "Haba dear, mai zai hana na bi zaɓin ki? Wallahi ni na amince, ko ma ina ne mu yi ta tafiya kawai." Wani tsadaddan murmushi ta yi masa tana faɗin, "Okay, ka yi kyan kai kuwa, sai dai gaskiya zaman mu ba zai wuce shekara 2 ba, za mu dawo Najeriya. Ba don komai ba, sai don cikar wani buri na mahaifina, don yana son neman takarar gwamna." Wani daɗi ne kuma ratsa ransa, don haka ya murmusa tare da cewa, "Allah ya tabbatar mana da hakan. Amin my boo. So yanzu dai na baka dama akan ka tsara yadda komai zai kasance. Ni ma insha Allahu zan tsara na tura ma Abba na dukkan bayanai." Nan ma murmushi ya yi kafin su miƙe toyo masa rakiya har mota. Bayan ta buɗe masa ya shiga, ta manna masa kiss a kumatu. Idanu ya lumshe, wani daɗi na ratsa ransa. Lalle yanzu ne aka yi dace ashe, da kam kansa a tukunya yake. Gaba ɗaya Basir ya susuce akan Minal. Babu abin da yake sai tunanin akan ya sanar mata gaskiya ne ko kuwa ya ɓoye. Gaba ɗaya Lubna da Funna sun gaza gane kansa. Ita Lubna ma ana tsaka da wannan sauyawar ta Basir, babban tashin hankalin rasuwar mahaifinsu ya riske ta. Wannan ya saka ta tattara komansa ta watsar. Rashin mahaifinta ya taɓa dukkanin rayuwarta. Zuwan Basir gidan biyu ya bar zuwa, dan shi a yanzu ta matsalarsa da Mina yake. Ya gama yanke hukuncin sanar mata da komai game da asalinsa. Maybe hakan zai sa ta fi sakin jiki da shi da ƙaunarsa. Dan shi har ga Allah son gaskiya yake mata, babu nufin yaudara ko kaɗan a ransa. A haɗuwar da suka yi ta yau, ya zauna ya sanar mata komai game da asalinsa. Sai dai fa bai ce mata ya taɓa aure ba. Ta jinjina zancen ƙwarai da gaske a ranta, amma sai ta ji ta ma samu ƙwarin gwiwa a aurensa. A washe gari Basir ya kama hanyar Darau. Babu wanda ya mamakin zuwansa a cikin iyayensa, don su yanzu kam lamarinsa sun mai da shi gefe. Bai samu zama da su ba sai dare. Dukkan abin da ya zo da shi game da aurensa da Minal ya fayyace musu, sannan ya sanar musu da ya rabu da Suhailat saboda ya ga danginta ba mutanen arziki ba ne. Ya kuma roƙi su yafe masa, ba zai sake aikata kuskuren da ya yi ba a farko na wofintar da su. A yanzu tsakaninsa ga Allah yake son Minal take son sa, shi yasa ma ya sanar mata gaskiya shi ɗin wane ne. Duk da Baba bai aminta da shi ba, ya jinjina zancensa sosai a rai, don haka ya ce in dai haka ne to ya tattaro ya dawo gida, sannan zai tura da kansa zuwa nan auren Minal ɗin. In har aka wulaƙanta su, to lallai ya sani wallahi ba zai aure ta ba. Idan kuma ya bijire musu a wannan karon, to za su sallama shi gaba ɗaya. Duk da jikinsa ya sanyi da kalamansu, ya amince da hakan. Don wallahi a wannan karon ji yake idan ba su amince ba, zai iya barin duniyar ma gaba ɗaya. Umayya da Anisa sun kawo ma Dad miji kamar yadda ya umarta. Shi ko ya amsa tare da shiga yin bincike akan mazajen nasu. Shi dai bai ga wata matsala ba a wajen samarin nasu, don haka ya ba su damar turowa. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kammala. Aka tsaida ranar biki daidai da auren Antinos. Mamsi na murna za ta aurar da 'ya'yanta, sannan tana fargabar kalmar Dad ta jiran ɗaki. Da ma dai Mansura na ta dannarta da nuna mata ta bi shi da makirci. Dad duk yana lura da halin da take ciki, amma ya biris da ita, ya shiga hidimar fita kunyar 'ya'yansa. Su Ummu Kulsum 'yan jami'a, karatu ake babu kama hannun yaro, yayin da suka ƙara samun ilimin zaman duniya da zama da jama'a. Zuwa yanzu kam Turanci ya fara zama bakinta, da yake akwai kaifin ƙwaƙwalwa ga buri na neman cikar alƙawarinta. Kasancewar ta mace mai murjajjen, sai ta kuma ƙara ɗan buɗewa, ta wata 'yar ƙubul-ƙubul da kayan da ya Aman ya kira na ƙwaira sun ƙara fitowa ɗas. Ko da yaushe tana waya da kawunta, babanta, Aziza, Inna Harira, Gwaggo Hinde idan baba ya je Dilau. Haka ma 'yan uwanta in har baba na Dilau. Ummi, Maman Ahmad, Yaya Zaid, dan ma shi ba ta wani sakar masa jiki.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.